Yau kaga wannan ya fitar da wake, wannan ya fitar da gero, wannan ya fitar da shinkafa, wannan ta fitar da fure, wannan ta fitar da tumatir. Ubangiji subhanahu duk wannan amrun kauni ne. In ya ga dama, ƙasan nan sai ta zama ba za ta fitar da komai ba, ko ta fitar da abin da ba zai amfane ka ba, amma yana cikin amrun kauni Ubangiji ya yi. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wannan saboda Allah shine al-haqq, wa huwa yuhyil mauta, shi yake raya matattu, wa huwa kulli shay'in, wa ala kulli shay'in, kuma yana da iko akan dukkan komai. Wannan amrun kauni. To da musulmi da kafiri da fasiki da salihi da namiji da mace da babba da yaro baya fitar cikin wannan hukunci. Wannan shi ta ce kaddara da wajibi ne mutum ya yarda da ita, mai kyau ko mara kyau. Idan Allah ya ce kai rashin lafiya, shi ya ɗora maka rashin lafiya, ka ɗauki rashin lafiyar nan. Ya kaddara maka akwai magani da za ka iya sha na rashin lafiyar nan, sai ka ɗauki maganin nan sai ka sha. In ya kaddara maka warkewa, ka warke. In bai kaddara maka warkewa ba, to shikenan ka yarda cewa Allah bai warkar da kai ba, ka karɓi wannan, ka duba hikima da alkhari da yake ciki, kafara ce ga zunubinka, ɗaukaka ce, kuma Allah akwai hikima da ya maka wannan. Da ka haife shi ba shi da lafiya, Allah ne kaddara rashin lafiya, kuma ba ce ka zauna kana kallon sa ya mutu ba. So cikin kaddarar Allah, Allah ya kaddara cewa an samu magani da za ka iya bashi na rashin lafiyar nan. Wajen likita asibiti ka je ka kai shi a samu magani. Amma ka san cewa warkewarsa ko rashin warkewarsa, duk da maganin shine sababi, warkewarsa sai Allah ya kaddara zai warke. Idan Allah ya ɗauki